الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، أن فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شابيو وتر رجب، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan ɗaya shekara 2024, a wannan masallaci na Ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'awatul Mursalina wa Aqibati Zalika, ma'ana uslubi na mujrimai masu fada da addini da kuma yadda suke fito na fito da annabawa, daga ƙarshe da yadda take kayawa tsakanin annabawa ɗin da waɗanda suka yi rigima da su. Allah ta'ala ya sami kyakkyawan ƙarshe. Wannan kuma shine majalisi na 47 ne ko? 47 ko? 47. A wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 148. A za mu tashi a simatu sadisatu wa thalathuna tarkus salati. Amma kafin nan, gaba ta ƙarshe, ina ganin saboda muna sauri ne, lokaci ya ja wancan satin abinda na karanta, da yake akwai 'yan uwa masu bibiyar karatuttukan ta social media sama da waɗanda suke zaune a majalisin, sun ce ba su gane wannan gabar ba, inda shi malam yake cewa fal mujrimu, mutumin da yake mujrimi, zalilun haƙirun, ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce. Wa mahama takabbara wa tajabbara, duk yadda ya zama ɗan kama karya mai girman kai, fa innahu la budda an yadulla liman fawqahu, dole sai ya ƙasƙantar da kai ga wanda yake saman sa, wa liman yakhafuhu, ga wanda yake jin tsoron sa, wa yarjuhu, yake ƙaunar abin da ke gurin sa, min bashari, daga cikin mutane. Wa ma ahsana qawl al-Hasan al-Basri rahimahullahu, inda malam yace me ya kai kyan maganar da al-Imam Hasan al-Basri ya faɗa, yace innahum, su mujrimai, wa in taqtaqat bihimul bigalu, taqtaqat wato shine koda a ce dokuna ne, wato za su yi tafiya da su a hankali a hankali. Wa hamladat bihimul baradinu, hamladat shine wato tafiya wacce take ta gaggawa, amma tafiyar da take tana da kyau. Baradin ɗin nan kuma kamar da zamu gani a nan ba ta biyu da ya kawo cewa Ibn al-Qayyim al-Jawab al-Kafi a shafi na 140 daidai cewa ma'ama taqtaqat shine sawwatat bi hawafiriha, idan doki yayi tafiyar da ana jiyo sautin sa. Wa hamlada shine asra'at fi khiffatin, ta yi tafiya cikin sauƙi. Sannan wal baradinu jam'u barzun, sai ya ce wa huwa turki min alkhairi. Ita wannan kalma baradin jam'i ne na shi, shine asali yutlaqu ala ghairi al-arabi min alkhairi. Duk dokin da Larabawa ke, dokin da wanda ake amfani da shi ba Laraba ba, to ana kiransa da wannan sunan. To sai ya ce fa inna dhullal ma'asiyati, kaskancin saban Allah, la yufariqu qulubahum, ba zai rabu da zuciyarsu ba. Ma'ana yana so ya nuna maka cewa duk yadda zaka gansu cikin wadata da ni'ima da alama ta kwanciyar hankali, in dai rayuwa ce saban Allah ya riga ya lulluɓe ta. Sai ya ce to fa inna dhullal ma'asiyati la yufariqu qulubahum, ba zai rabu da zukatansu ba. Aballahu illa an yadulla man asahu, Allah ya ƙi sai ya kaskantar da duk wanda ya ce sai ya fito na fito da shi ta hanyar saba masa. Da haka ya ce Wannan madda ka duba Ibn Manzur Lisanul Arab a mujalladi na 4, shafi na 2684, madda ta tafika. Dama tafika shine dama kamar yadda Allah ya faɗa, fatafika mashan Dusuki wal a'ana. Sannan da kuma juz'i na 6, shafi na 2402, madda ta hamlaja, da kuma juz'i na 1, shafi na 220 da a 252, madda ta barzana. To wannan kenan. To asimatu sadisatu was thalathuna tarku salati, barin sallah. Qala ta'ala musajjilan, Allah ya faɗa yana mai sajjala i'tiraf al-mujrimina yawm al-qiyama, tabbatar wadda mujrimai za su yi wa kansu gobe al-qiyama. Hina yas'aluhum ashabul yamini, lokacin da 'yan dama za su tambaye su. Allah ka sa muna cikin ashabul yamini, ko kuwa? Eh, Allah ya sa ba ma cikin ashabul shimali. Za su ce musu ma salakakum fi saqar, a ya kai kuka shiga cikin wutar saƙar? Qalu, za su ce musu lam nakum minal musallina, ai ba ma yin sallah ne. To shi yasa za mu karanta wata ka'ida nan gaba a ciki inda ya kawo cewa su kafirai asali ana magana da su akan usulul shari'a da furu ɗinta. Ko da in sun yi a nan duniya Allah ba zai karɓa ba, amma a lahira sai an tambaye su akan shi kuma. Anya an gane kuwa? To shine sai malam ya ce wa qala ta'ala fi wasl mujrimin al mukaddib, fi wasf al mujrim al mukaddib, wanda siffanta wato mujrimi mai karyatawa. Allah ya ce fala saddaka, bai gazgata ba, sannan wala sallah, kuma bai yi sallah ba. Wala qad kanu fi dunya, sun kasance a duniya, yu'maruna bis salati, ana umurtar su da sallah, ba'da al imani billahi azza wa jalla, bayan imani da Allah. Amma fala yastajibuna, ba za su karɓa kiran Allah su tashi su je su yi sallah din ba. Qala ta'ala, Allah ya ce wa idza qila lahum urka'u la yarka'un, in an ce musu su zo su yi sallah ba sa yi. Wani lokaci akan yi itlaqin wani ɓangare na sallah a Qur'ani ana nufin dukanta, an gane? Kaman wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, an ambaci ɓangare guda nawa? Biyu, sujjadan wa qiyama. Amma ka san ba sujjadan wa qiyaman kawai ake nufi ba, ana nufin me? Sallah din, ko kuwa? Kamar yadda Allah ya ce tarahum ruk'an sujjadan, zaka gansu suna ruku'u suna sujjada, wanda an faɗi ɓangare ne nawa? Na sallah, amma ana nufin ita me? Wannan yana cikin abin da malaman balaga suke ce masa itlaqil juz'i ma'a iradatul kulli, a ambaci wani ɓangare amma ana nufin duka. Ina fata an fahimta. Allah subhanahu wata'ala ya ce kullu man alaiha fan, duk wanda ke bayan ƙasa zai yi, sai ya ce wa ya baqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, ko? Sai aka ambaci wajhu, fuskar Allah, ko? Eh, amma ai ba fuskar ta Allah ake nufi ba, ana nufin shi kansa Allah subhanahu wata'ala din. Kowa zai kare amma ban da shi subhanahu wata'ala. To shine sai malam yake cewa sababi annahum kanu fi dunya, sun kasance a duniya, yud'auna ila sujudi, ana kiransu su zo su yi ma Allah sujjada, wa hum salimuna as-siha, suna lafiya lau, ba su da wata matsala. Fa ya abauna, sai su ki illa al-israr alal kufri, sai sun doge akan kafirci. Fa kana jazaohum, sai ya zamanto sakamakon su, an hurrimu min as-sujud yawm al-qiyama. To gobe al-qiyama sanda za a ce a zo a yi ma Allah sujjada, to ba za su iya ba. Wa min thumma kana, daga nan ne i kasance masiruhum, makomarsu, ila nari, zuwa ga wuta ne. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗi yawma yukshafu an saqin, ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai yayi ƙorinsa. Kaga irin wayannan ne wani sai ga yana mai nauyi, ya zai faɗa abin da Allah ya tabbatarwa da kansa, wai dan me zai faɗa? Ina ruwanka? Allah bai fi kowa sanin kansa ba. Da abin da ya ce yana da shi, in ka zo ba sai ka karanta ba, ko kuwa? A gani? So hadisi ya tabbata akan wannan, an gane? Duka yan bid'a ne suka zo suka yi ta kallafa ma kansa abubuwa, ai ba zai yi a ce kaza ba, in an ce kaza kaza, to ai laukana kaza la kana kaza, to ai laukana kaza. Aka zo aka shigo da laukaniya cikin addini, aka yi ta laukana laukana, ko Wa yud'auna ila sujudi, za a kira su zuwa ga sujjada, wala yastati'una, ba za su iya ba. Khashi'atan absaruhum, wato idanuwansu tana wato cike da kaskanci, sartaquhum zilla, sannan wulakanci ya lulluɓe ta. Wa qad kanu yud'auna ila sujudi, sun kasance ana kiransu su zo su yi ma Allah sujjada a nan duniya, wa hum salimuna, suna ki alhalin suna lafiya lau. An gane? Amma almunafiquna, amma su munafiqai, fa innahum yusalluna, su suna yin sallah. Kaga wayannan kafare ne kwata kwata sun ki sallah ko? To su kuma munafikai za su yi sallah ma almu'minina, tare da mu'mini, lakinna salatuhum marduda alaihim, sai dai sallar su abun mayarwa ne, la'annahum kafiruna billahi fi haqiqati amri, domin shi munafiki ba kafiri ne ba. Anya kuna ganewa? Sanda duk za a jefi wani a ce wani fa munafiki ne, ku fahimci fa matsalar tana da girma, in dai ba kana nufin annifaqul amali ba ne, wanda annabi ya ce in yi alƙawari ya saba, in an bashi amana ya ci. Domin asalin kalmar munafunci abin da take nufi, mutum ya bayyana musulunci a baki, ya ɓoye kafirci a zuciyarsa. An gane? To shi yasa abin da za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala, mutum ya mutu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama izo nemo wa mutum gafarar Allah, Allah ya ce wa annabi cewa ko ka neman musu gafaran Allah ko kakka neman musu, in za ka nema so 70, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba zan gafarta musu ba. To ka kusan cewa matsala ko ta riga ta girma, ta zama abin da ta riga ta ainihin wato zama. Shi yasa za ka ga Allah in ya tashi wa munafukai kata-kata bai raga musu. Shi yasa ake kiran suratul Tauba ana ce mata alfadiha, wacce take kunyatawa munafukai. An gane? Wacce take kunyata ainihin wato munafukai. Su yi abu, in an yi magana su ce a'a, ai su wasa suke yi wani lokaci. Allah ya mai da martani ya ce a'a, ina yanzu Allah da manzan Allah da ayoyinsa kuke wa kuma wasa? Ai la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Wannan duk yana daga cikin matsalar da munafunci yake da shi. Lokacin da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya rasu, ɗansa Abdullahi, sai da falamari ya kai ya zo ya samu manzan Allah ya ce yana so annabi ya ba shi dama, idan har babansu ya cancanci kisa, bare je ya kaso shi da kai shi. Manzan Allah ya ce a'a, saboda waɗanda ba su sani ba, in aka ga an fara wannan sai a zo wani ce ai gashi nan ɗaliban nashi ma yana sawa ana kashe su. Annabi ya ce a ƙyale shi. Da ya mutu ya zo ya samu manzan Allah ya ce yana so dan Allah mayafin da annabi yake sawa yana so ya bayar da shi a mallak kafani. Annabi ya bayar. Ku duba fa, kun dai sanna daga cikin abin da ake neman tabarruki da shi, abin da ya shafi jikin manzan Allah ko? To likkafanin tufa, rigar da annabi yake sawa, mayafi, ita ya bare ce a mai likkafani. Ya zo ya tsaya kan gawar shi zai masa sallah, sai na Umar yake cewa Rasulullahi, mutumin nan zaka mai sallah, ka san yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wallahi ranar da Umar yana da halin ya hana annabi ya Abdullahi bin Sallah, annabi yana cewa la zan masa sallah matuƙar Allah bai hana ni ba. Saboda shi kuma yana kallon cewa ga ɗansa mutumin kirki, so ko da yayi abin da ba daidai ba, ya kamata a mai kara saboda wa? Saboda ɗansa. Aka yi sallah aka gama, sai da aka gama Allah sai ya ce annabi istaghfir lahu aw la tastaghfir lahu, ko ka neman musu gafaran Allah ko kada ka yi. In tastaghfir lahum 70 marratan, in zaka nema so 70, Allah sai ya kawo lan harfu nafiyun wa nasbin wastiqbalin, sannan wa taukidin, ya ce falan ya gafira Allahu lahu. Dan ita lan ɗin nan har abada ce. Allah ya ce har abada ba zan yafe ba. To in balarabe yana so ya faɗa abu, sai ya faɗa abin da ba shi da adadi, sai ya ce so 70. Ba ana nufin cewa idan annabi ya nemi gafara Allah so 70 ba Allah ba zai yafe ba, amma in ya ƙara ya zama 71 ko ya kai 80 zai yafe.
Ba so 70 ba, ko so miliyan 1000 manzon Allah zai nemi Allah yafe, Allah ya ce wallahi ba zan yafe mai ba. Saboda mai illar? Allah ya ce zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi, saboda sun kafirta da Allah da manzon Allah. Wallahu la yahdil qawmal fasiqin. To wannan kafircin ne dalilin da yasa Allah ya ce wallahi ba zan yafe ba. Da aka gama wannan, aka je aka yi musu sallah daga ciki, bayan an dawo daga nan ma Allah sai ya sa wa annabi doka cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Daga yau duk wanda ya mutu a cikin su, kakka sake tsayawa kan kabarin shi kamar sallah. Wala taqum ala qabrihi, kakka tsaya kan gawa kamar sallah, sannan kakka tsaya kan kabarin shi kana neman mai gafarar Allah, kan ma ka sake. Saboda me? Allah ya sake maimaita illa cewa innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiquna, saboda sun kafarta da Allah da manzon Allah kuma sun mutu suna fasikai. To shi yasa sai malam yake cewa fa innahum fahum innama yusalluna ma almu'minina, sukan yi sallah tare da mu'minina bi ajsamihim faqat, da jikinsu kadai. Me yasa? Khawfan ala anfusihim, saboda jin tsoron akankin kansu, in ba a gansu a masallaci ba, to an san cewa su kahirai na. Kuma wannan fa dalilin ne yasa, ku duba ku gani fa, annabi ya tafi Tabuka, kafin ije idawo, mutanen nan da yake mutanen banza ne, munafukai, suka gina masallaci fa. Sannan kuma dabarar da suka yi, sai suka ce wa manzon Allah ne zai zo ya buɗe masallacin. Annabi yana kan hanya kuma ya niyyar in ya zo daga Tabuka sai ya zo ya buɗe masallacin kafin ya zo gida. Yana kan hanya Allah ya saukar da wahayi ta wallazina takhazu masjidan diraran, wanda suka riƙi masallaci ya zama wajen cutarwa. Shi yasa ɗalibai sai kun ba a hankali. Ba duk wanda ko ga ya zo ya gina makaranta da masallaci ba ne wallahi yake nufin ku da alheri. Akwai wanda kawai zai gina masallaci, ya gina makaranta, ya ɗauko wasu, kawai manufarsa shine ya raba kanku. Gashi munafukai sun yi. Kuma zamanin da wahayi ke sauka annabi yana da wata fariqan bainal mu'minina, dan raba mu'minai, sannan wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl. Sannan an mayar da gurin ya zama nan ne inda aka tattale shi fa dan ayi fada da Allah da manzon Allah. Kuma Allah ya ce wala yahlifunna, kuma inda zaka zo ka same su za su rantse maka da Allah su ce maka in aradna illa alhusna, wala ba ma nufin komai sai abu mai kyau. Amma wallahu yashhadu innahum lakadibun, Allah yana shaida cewa ƙarya suke, maƙaryata ne. To kai tunda ba wahayi ake ma ba yanzu, ba sai dai da hali ba. Eh, ka gani, kaga mutum alhajin binni ya zo ya gina masallaci, ya gina makaranta a karama kallahu, ai kaza kaza. Shi yasa na daga cikin fitina da jarrabawa da zaka samu, sanda duk Allah ya jarrabe ka da son shugabanci a addini, to ka samu matsala.
Wannan kuma shi ne ke cikin mutane.
Eh, ka gani, Allah sai da ya ce wala ya halifunna, za su rantse maka da Allah su ce in aradana illa al-husna, wallahi manufa mai kyau ta samu kai. Allah ya ce wallahu ya alamu inna, Allah ya sani, wallahu ya shaɗu inna, maƙaryata ne. Sai ya ce wa annabi to la taqum fiha abadan, har abada kakka je masallacin ma ka tsaya a ciki. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fihi. Masallacin da aka gina foundation ɗinsa akan tsoron Allah, to nan ya kamata ka je ka tsaya a cikin sa, saboda fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Har inda Allah madaukakin sarki ya ce yanzu afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurfin hadin fanhara bihi fi nar jahannam. Wannan masallacin da annabi ya gina ga asasinsa, su kuma masallacin ga asasin wa gini, kuma duka duk masallatai ne. To kai kana ganin cewa wannan kadiyar na magana gina masallaci don raba kan mutane, in ya samu lokacin da wahayi ke sauka, ya kake tsammani lokacin da wahayi bai sauka? Min babu aula. Sai ga kana zaune sai a turo wani alhajin birni ya ta muku abubuwa, sai ka ɗauka cewa ƙaunar ku yake, kuma na rantse da Allah nan so yake amfani da ku ya raba kanku. Kuma ka san yanzu matsalar kaya, duk wanda aka ce yana da kaya, to ba ƙaramin mai ƙarfin hali ba ne zai zo ya mutumin da ya maka ya maka gobe ya jibi. Matsalar da take da alaƙa da kuɗi, Ya zo da wani abu na son zuciya wanda ba Allah a ciki, kuma ka shafa ma idan ka toka ka ce wallahi tunda ba na Allah ba ne wannan a jalayi. Wanda ya ga to yanzu shi wannan mutumin ai ba zai yi ba, dole abin da fa ya kawo a san yadda za a yi kuskure ma, wanda in fa ya tafi ba wanda kuma za a riƙe. Kwanan da nake ganin wani gwamna daga cikin gwamnoni yana faɗa cewa lokacin da babansa ya rasu ya ɗora hannu a ka ya ce wayo shi Allah ya zai da rayuwarsa. Ya ce yanzu kuma gashi shi gwamna ne a jihar su. Da ka zaran ka samu yaƙinin cewa Allah ne kaɗai ke iya maka arziki, shikenan kawai ka zauna lafiya. Amma sanda kake ganin cewa wani ne zai maka ba Allah ba ne zai yi, to shikenan sai Allah ya baka da wancan din, ku je can ku karata da shi. Ko kuwa duk kuma wanda kaga Allah ya maka abu to kawai shi sababi ne. Kuma in aka kawar da wannan sababin yadda ya kawo shi a matsayin sababi, gobe yana iya kawo wanda ya fi shi. Ba shi kenan ba? To shine kun ga yadda Allah ke musu kata-kata. Sai ya ce wa hatta la yuftadahu amruhum, kada al'amarin su ya tozarta ya zama abin kunya. Walidha, saboda wannan ne fa innahum kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce wala ya'tuna salata, ba sa zuwa wajen sallah illa wahum kusala, face sai akwai kasala a jikinsu. Daga zaran abin da yake na ibada ne lokaci ka ji sanda duk Allah ya ce a tashi a wani aiki, kasala na shigar ka, baka jin daɗin aikin, to tashi ka yaƙi shaiɗan. In baka yi sa'a ba munafunci zai shigo ka. A ƙwarai munafunci zai shiga. Sannan wa idza qamu ila salati, in sun tashi za su safi sallah, qamu kusala, sukan miƙe cikin kasala. Yura'una nasa, sukan yi sallah ne saboda riya ga mutane. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai yan kaɗan. Shi yasa Sayyidina Ali da ya gama yaƙi da khawarij aka ce masa kafire ne su, sai ce a aminul kufr faru. Gudun kafircin ne ma yasa khawarij suka je suka fada bala'in da suka fada. Aka ce to munafikai ne, ya ce a'a, ya ce munafikai la yadhkuruna Allah illa qalila, su kuma wayannan mutanen suna karatun Qur'ani da yawa. To su waye? Sai ce ƴan uwanmu ne suka yi zalunci a kanmu, sai muka rama, muka ɗauki mataki a kansu. Shikenan. Fahum su ɗinnan wa tarikus salati sawa, da wanda ya bar sallah duk ɗaya suke. Bal inna tarikas salati bil kulliya, kai wanda ya bar sallah ma ahwana halan, halinsa ya fi sauƙi minhu akan halin munafikai. Lima fi fi'lihim, saboda abin da ke cikin aikin munafikai min al-khida'i, na yaudara, wa taghririn bil da kuma ruɗan muminai, ku ɗauka suna cikin ku kuma ba sa cikin ku. Walidha kanu fi darkil asfali minan nari, wannan dalilin yasa to su kuma in an je lahira duk bala'in da su Fir'auna da Hamana da Ƙaruna suka yi, to sai an kawo munafikai an sa a ƙasan wuta kafin a kawo su a saka. Allah ya raba mu da munafunci. Fa in kila, in an ce fa kaifa yu'akhadhu al-mujrimuna, ya za a kama mujrimai ala tarki salati akan barin sallah, wa hum kafiruna billahi wa rusulihi asalan, bayan ma asali sun kafarta da Allah da manzon Allah. Walaysa ba'da al-kufri dhanbun, ai bayan kafirci ba wani zunubi. Malam ya ce sai ya ce fal jawabu, amsa shine min wajhaini, ta fuska guda biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga ciki wanda malamai suka ce annas sahiha, abin da ya inganta min aqwali ahli ilmi, daga cikin maganganun malamai, annal kufara, su kafire da kake gani, mukhatabuna, su ma ana zance da su ne bi furu'u shari'ati, da furu na shari'a. An gane sallah tana cikin usul ko furu ne? Anya kuwa eh? Tana cikin shari'a, furu ne ko usul? Furu ne. Kalmar shahada ita ce mai usul. Da aka yi zamanto wannan yana cikin rukunan imani, wannan yana cikin shika-shikan mai musulunci. Wa muhasabuna alaiha, kuma za a yi musu hisabi akan furu'u shari'a. Wa in kanat, ko da yake la tasihu, bata inganta ba minhum a gurin su li kufrihim, saboda kafirci idan sun yi. Saboda mun sha faɗa mun ce in Allah na nufin kada alheri sai ɗora ka akan abu uku. Abu na farko shine alaƙar ka da shi ta imani. So da duk tarin tirin aikin da za ka yi ma Allah, idan alaƙar ka da shi ta lalace ta hanyar imani, to Allah bai da buƙatar aikin. Shi yasa akwai waɗanda za su je wa Allah lahira da tarin tirin aiki, Suna kallo Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amali wa ja'alnahu haba'an. Suna kallo ga aiki sun yi mai mugun yawa, amma Allah ya ce a watsa aikin saboda ba imani. To can na farko da ke haɗa alaƙa tsakanin Allah da bawa ita ce imani. In yana nufin ka da alkhairi, to sai gaba ta farko ta imani tsakanin kai da shi sai ta haɗa. Wannan yasa zaka ga Allah sai ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minu, sai ce kullun amana billahi. Haka mata da suka hijira suka bar Makka suka tafi Madina, sharaɗin farko bayan ya kira annabi sai ce ya ayyuhan nabi idza ja'aka al mu'minatu yubayi'unaka ala alla yushrikna billahi shay'a. To abu na biyu bayan imani sai al-ikhlasu, sai kuma Allah ya taimake ka ya zamanto duk abin da za ka yi na Allah ne, ba ka bari rabon wani ya shiga ciki. Saboda ita kalman al-ikhlasu tun a yare na Larabci tana ɗaukan ma'ana guda biyu. Akwai al-ikhlasu da ma'anan keɓance abu, sannan al-ikhlasu da ma'anan tsantsar abin da babu wani abu na gurɓacewa da ya shiga cikinsa. Allah ya faɗi wannan cikin Ƙur'ani gurare guda biyu. ‘Yan uwan Annabi Yusuf da ya ce falamma stai'asu minhu, sai ce khalasu najiya. Haka khalasu sai suka keɓanta suna gana. Sannan da kuma inda ya ce min baina farsin wa dabin labarin khalisan sa'igal tsantsa. To dole mai ikhlasi ya keɓance Allah da aikin, sannan kada ya bari ya haɗa aikin Allah da na wani su shiga. Kana haɗawa to Allah bai so. To sai ya maka taufiƙi wajen duk abin da za ka yi, sai zamanto akwai Allah a cikin lamarin. Sana abu na uku sai almutaba, ya ƙoƙari wajen ɗabbaka sunnar Manzon Allah akan aikin. In annabi ya ce ayi ayi, in bai ce ayi ba sai a haƙura. To shine sai malam yake faɗan wannan magana da ya kawo, ce unzur al-Baqa'i Nazmud Durar a mujalladi na 8 shafi na 237, wa Shaukani Fathul Qadir mujalladi na 5 shafi na 399, wanzur Majduddin Ibn Taymiyyah al-Masudatu fi Usul al-Fiqh Misra a Matba'atul Madani a shafi na 41, wa Abdullahi al-Fawzan Sharh al-Waraqat fi Usul al-Fiqh, buguna Riyad, bugu na biyu a Darul Muslim, hijira 1414, shafi na 69 da shafi na 70 da ainihin wato ɗaya. To sai malam ya ce asani na biyu, anna fi hada dalilan, wannan yana maka nuni ala ahammiyati salati, akan muhimmancin wa sallah, wa anna tarikaha, in an ci abu na da muhimmanci sannan yana da muhalli. Magana da Malam Bakar Gumi ya faɗa, Allah ya ji kan dattijan arziki, Allah ka yi masa rahama. Ba magana banza ya faɗa ba, magana ta ilimi ya faɗa lokacin da yake magana. Baka ga yanzu mutane yanzu suna auna wannan ka'idar da malam ya faɗa ba dan a kare. Ba na so in shiga cikin wannan tafsilati din saboda wasu dalili, amma magana ce ta ilimi, amfani da ita. Saboda komai yana da muhalli. Babu abin da yake ya fi muhimmanci a musulunci kakaf kamar kalmar shahada. Haka ne? Amma yanzu in na zo na same ka na ce maka assalamu alaikum, shin kalmar shahada za ka ce min ko alaikum assalamu za ka yi? A lokacin kalmar shahada ce tafi muhimmanci komai da sallama. In na ce maka assalamu alaikum ka ce la ilaha illallah, ita ke buƙata? Ba ita bace a hannu a lokacin, tare da tafi komai mai, amma tana da muhalli. Saboda haka maganar da malami tana da muhalli. Ina fata an fahimta. Amma da gangan malamai a lokacin suka tashi suka hargitsa, tunda kawai sai a kalli menene gama garin mutane jahilai hankalinsu zai fi saurin kama, sai a ce kaza, to shikenan sai a tashi sai a yamutsa. Wa anna tarika, wanda ya bar sallah, kafirun, kafiri ne, kufurin akbar mukhrujun min al-milla, kafircin da zai fitar da shi daga addini. An gane? Saboda akan wannan matsalar malamai sun kasu gida biyu. An gane? Su mazhabar al-Imam Ahmad, mazhabar mutanen Saudiya, suna ganin wanda fa ibar sallah fa to kafiri ne. Ba magana ba ce, a magana ce ta bema musulunci, kuma sun kafa hujja da dalilai masu yawa. Al-Imam Maliku shi yana daga cikin wanda suke ganin cewa Kafirci ne, amma ba kufurin akbar ba, kufurin ne mai asgar. Wa inna ma yakan zama kafirci ne babba lokacin da mutum ya ƙi yin sallar kuma ya musa cewa ma sallar ba ma wajibi ba ce. To yanzu zai kafirta ne da abin da Allah ya ce wajibi ne, shi kuma ya cewa ba dole ba ne. To shine sai ke cewa wa yu'ayyidu zalika, abin da ke ƙarfafa wannan, ma sabata fi sahihi, abin da ya zo cikin sahihi, yana nufin akhrajahu Muslim kenan, an gane, fi kitabul iman, babu bayanin itlaq ismul kufri ala man taraka as-salah, babin da ke maganan ana sakin sunan kafirci ga wanda ya bar sallah, a mujalladi na 1 shafi na 62, rakam hadisi 134, yana cewa min hadisi Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu annahu qala, yati sami'tu Rasulullahi yaqulu, na ji manzo Allah yana cewa inna bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri, abin da ke tsakanin mutum da shirka da kafirci shine tarkus sala, barin sallah. Su kuma sun kafa hujja da waccan ayar, Allah ya ce fa in tabu wa aqamus salata fa ikhwanukum fid din, in sun tuba sun tsaye da sallah to ƴan uwanku ne cikin addini. Haka suka ce duk wanda bai tsaye da sallah ba to ba dan uwanka ba ne a cikin addini. An gane? Amma wasu malaman mazhaba dan ba su yi ittifaqi ba, sun yadda cewa eh, kafirci ne, amma wannan ba kafirci ba ne wanda ke fitar da mutum daga musulunci, kafirci ne da ma'anan ma'asiya. To haka malamai suke tattauna matsaloli na ilimi. Haka dukkan matsalar da manyan malamai suka kai suka komo a kanta, mahallinta ijtihadi ne. To in ka zo za ka tattauna ta, dole kai ladabi a cikin abin da manyan malamai suka tattauna. Ba matsala ba ce ta a zagi wani ko a ci mutuncin wa ko a ci mutuncin wani. Kuma akwai matsalar da su kansu a tsakanin mazhabobin da ka ga dole kai kana wata mazhabar, amma akwai abin da za a kawo kai ka san cewa ba daidai ba ne a mazhabar. Yanzu mu ɗauki ko mun san cewa a cikin mazahibu ɗin nan guda huɗu, in banda malaman da suka zo daga baya in mazhabar, akwai wanda ya yadda daga cikin malaman nan fuqaha guda huɗu cewa ana iya aure ko babu wali? Anya an gane maganan ku? Ba annabi ya ce ba a yin aure ba, la nikaha illa bi me, ba aure sai da wali da shahidi da shaidu guda nawa? Guda biyu adalai. Haka ne? To cikin malaman nan guda huɗu na mazhabobi akwai wanda ya ce ko babu wali ana iya a ɗaure. Saboda haka yanzu yarinya ka sai ta fita ta dawo, in ta ga wani ya yi mata, ba dole ba ne kai ubanta ka zama waliyinta, tana iya sa wani ya ɗaura mata aure, sai dai ta dawo ta baka labarin ka ya aure. Kuma malamin fiqihu ne babba, balma ya riga su zuwa duka. Wannan ita ce fahimtar mazhabar Abu Hanifa. Yanzu dan Allah wani dan malikiya ne zai da wannan fahimtar ta Abu Hanifa? Saboda me? Saboda annabi ya yi magana ya ce babu me aure sai da wa. Ga kuma ayoyin Ƙur'ani, Allah na cewa fankihuhunna bi izni ahlihinna wa ankihul ayama minkum. Kaga aurar da su za a yi, ba aurar da kansu za su yi ba. Sannan ƙofar da za a buɗe a ce mace ta aurar da kanta babu wali, da Allah zai haifar da ɓanna ko ba da haifa? To nan muka ce wannan maganan ta Abu Hanifa, Allah ya ji kansa, tunda ta ci karo da hadisi, a ajiye ta a ɗauki magana annabi. Cin mutuncin Abu Hanifa ne? Kai ma da ka ce an ƙi yadda da malaman fiƙi, kai ma baka yadda da maganar tashi ba. In ka yadda aurar da yakka, ko wani ta za ta ce maka ta yi aure a hanya sun haɗu da wani, sai ta ce maka ai ka san baban mazhabobi ne. Musamman an yi sa'a ta ɗan fara zuwa islamiyya, ta ɗan je ta shashaƙo, ta diyo can ta diyo can, sai ta ce maka ai a wata mazhabar, tunda dai duk malaman fiqihu ne, Allah ya ji kansu, to ai akwai malamin da ya ce ya halatta ko ba wali ana yan aure. Ya za ta je an gane? Kaga ba wanda zai yi da wannan. So irin waɗannan matsalolin da Allah ɗalibai a dinga bin su a hankali a hankali, ana fahimtar da mutane. To yanzu shikenan sai mu ce, sai a zo a ce to shikenan a faɗi abu maganganun banza akan Abu Hanifa. Wani da wannan in ya tashi za iya cewa waye Abu Hanifa, waye shi?
Kaga ba daidai ba ne ai. Allah ya sa mu dace. Wannan mun bayar da misali ne kawai. Inna bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salati, faqad jaa lafdhu shirki, lafazin shirka ya zo, wal kufri da kafirci, huna mu'arrafan, an yi ta'rifin sa bi al da al adalla, wacce take nuni ala anna al murada bil kufri, abin da ake nufi a nan da kafirci, haqiqatal kufri. Shi malam ya ɗauki wannan, kuma kakkumanta shi kuma mai littafi duk da yana ƙoƙarin yin tarjihi akan matsala, amma yana kan mazhabar Hanbaliya ne. Ka gane? Hanabila'i su kuma a gurin su duk wanda ya ba sallah kafiri ne. Shi yasa yake ƙoƙarin cewa tunda aka yi kawo kalman alkufur da alif da lam aka yi ta'arifin sa, to ana nufin fa kafirci sananne wanda ka sani, fita daga musulunci ne. Al-mukhrij min al-milla, kama anna an-nabiyya ja'ala as-salata, kamar yadda annabi isan ya salla haddan iyaka ce, fasilan wanda ke rarrabe bainal kufri wal imani, tsakanin kafirci da wal haddu, da kuma iyakan da yumayyizul mahduda, shi yake bambance tsakanin abin da aka iyakance, wa yukhrijuhu, ya fitar da shi an gairihi, daga waninsa. Kaga da ya tashi sai ci unzur Muhammad bin Usaimin ko risalatun fi hukmi tariki salati, Ariyad Matabi'ul Khalid, a shafi na nawa? Na biyar da shida. Kaga magana ce ta Usaimin ya kawo. Wayan kana al'allamatul Usaimin bai cikin masu ta kalilanci, amma kun san yana da mazhaba ko? Yana fata an fahimta. To wannan kenan. So kuma wannan maganar da shi yake ƙoƙarin tabbatarwa a nan, mu kuma ya sabawa maganar mu ta Malikiya. Ka lura? Kaga bai lizimce mu ba a nan gurin mu ce abin da malam mai littafi ya kawo dole sai mun ɗauka, saboda Maliku yana da fahimtar sa a nan wadda ta saba mu wannan fahimtar da ya kawo, don fahimta ce ta al-Imam Ahmad. Yana fata an fahimta. To wannan shine al-mas'alatu as-sabi'atu was-salasun, matsala ta sa as-simatu as-sabi'atu was-salasun, alama ta 37, at-tughyan wal jabarut, wato wuce gona da iri da kama karya. Wannan yana daga cikin sifa ta mujrimi wacce take al-mushtaraka. Qala ta'ala fi wasfi fir'auna innahu daga, yawa ya wuce gona da iri ko. Wa qauma nuhin min qabli innahum kanu hum azlama wa adga, yawa wuce gona da iri. Wa qala ta'ala wattaba'u amra kulli jabbarin an sun bi al'amarin duk wani ɗan kama karya kan gararre. Hada wannan ala mustawal afrad, akan mustawa mataki na ɗaiɗaikunsu. Amma ala mustawal umam, amma akan mustawa mataki na al'umma, faqad qala Allah ta'ala fi wasfi al-umam al-mukadhiba, wajen siffanta al'umma wacce ta ƙaryata, ya ce alladhina dagaw, wanda suka wuce gona da iri cikin garuruwa. Walamma zakara Allah azza wa jalla ittifaqahum, yayin da Allah ya ambaci haɗuwarsu fil kufri, wajen kafirci, wa takdhibur rusul, da ƙaryata manzanni, ma ikhtilafi azmanihim, tare da zamanan su sun sassaɓa, akbara anna al-wasf al-jami'a, Allah sai ya ba da labarin cewa sifa wacce ta hada lahum gare su huwa tughyan, shine wuce gona da iri. Qala ta'ala, sai Allah ya ce kadhalika, kamar da yadda ka ji haka, ma atal ladina min qablihim min rasulin, ba wani annabi da ya taba zuwa illa qalu sahirun aw majnun, sai sun ce masa mai sihiri, mahaukaci. Da haka akwai au da ma'anan ikhtiyari, sannan akwai au da ma'anan wa. Illa qalu sahirun wa majnun, kamar yadda Allah ya ce wala tuti minhum athiman aw kafura, wala tuti minhum athiman wa kafura ne. An gane? Sai aka kawo siga ta ta'ajjub, aka ce a'a, a tawasau bi, wai dan Allah wai wasiya suke wa juna ne tun daga al'ummar farko? Idan wa'annan sun ce wa annabinsu mahaukaci, ba Allah ya fara faɗa akan annabi Nuhu ba? Kaddabat qablahum qaumun nuhin fakaddabu abdana wa qalu majnunun, suka ce mahaukaci ne, aka dinga buga matsawa. To sai kaman kai ka ce to na farko da suka ce wa annabinsu mahaukaci mai sihiri, sai suka ce to in mun tafi kuma kaman ka ce wasiya suka yi, ga abin da muka ce ma annabinmu, shi ma in ya zo ku faɗa mai haka wani annabin. Shi yasa Allah ya ce a tawaso bi, wai dan Allah shin wasiya suke wa juna ne cewa in wani ya zo ku faɗa mai haka? Allah sai ce a balhum qaumun tagun, saboda mutane ne waɗanda suke sun wuce gona da iri, ɗagawa ce take sawa A nan gurin suka haɗu wajen duk annabin da ya zo a ce masa mai sihiri ko mahaukaci. An gane? To menene asbabu na ɗuguyan ɗin nan? Shine malam ya ce amma asbabu ɗuguyan fi kitabillahi, sababin da ke sa mutane su wuce gona da iri a cikin littafin Allah, fahiya kathiratu, tana da yawa. Min ha, daga ciki, algina wa kasratul mali, wadata da yawan dukiya. Ko kuwa an gane? Wadata da me? Da yawan dukiya. Shi yasa na sha faɗa kuma na faɗa a nan gurin, na ce talauci yana da advantage ko? Eh? A haka ne mana, yana da me? Yana da kuma disadvantage. Ni na faɗa nake cewa ni na daga cikin waɗanda ban yadda da cewa wai wadata ce ke sa mutane su gyaru ba, balma wadata ce ke sa mutane su lalace. Ba ga sha Allah ba ne ke faɗa? Qala ta'ala, Allah ya ce kalla innal insana la yadaga, dan adam yakan yi me? An ra'ahu stagna, saboda ya ga yana da wadata. Yanzu wani kana ganin yana zuwa ya buɗe littafin nan, daga ran da ya samu kuɗi ya daina zuwa majalisar nan, saboda yana ganin cewa kai ba sau'in shi ba ne, kar ya zo masallaci a rena shi. Tsakani da Allah haka ne ko ba haka ba? Wallahi wani da ka san shi yana magana normal, da ya samu kuɗi in an zo ko yan jaridu fi sai ga duk kalma sai ya in ya dan faɗa sai ya tsaya ya huta tukunna, saboda ya samu kuɗi. Wani ya canza aboka, ba maganan ya canza waya ko mota ko gidan zama ko unguwa, wani hatta matarsa da suka sha wahala wallahi ba zai iya mata wafa'i ba, yana ganin kai tun da ya samu kuɗi ai bai kamata a ce da ita yake rayuwa ba, sai ya yi mai, sai ya ainihin wato canza ta. Ba haka abin da yake faruwa ba kenan. Eh, al-imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa lokacin da ya zo waccan ayat ta cikin suratu Yunus, inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu min as-samai, da kuma suratul Kafi, inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu min as-sama'i faqtalata bihi nabatul ard, menene har zuwa ƙarshe ko. To sai yake faɗa yake cewa masu hikima suna cewa inna ma shabbaha Allahu ta'ala dunya bil ma'i, Allah ya kamanta duniya da ruwa. Sai yake cewa li'anna al-ma'a la yastaqirru fi mawdi, saboda ruwa bai tabbata a guri ɗaya ko yana tabbata. Sai ya ce kadhalika ad-dunya la tabqa ala halin wahid, haka duniya ba ta tabbata a hali ɗaya. Wannan dalilin ne yake sa kaga wanda yake da shi ya koma, kaga mara shi ya komawa, saboda la tabqa ala halin wahid, ba ta tabbata akan hali mai. Sai ya ce wali annal ma'a la yastaqimu ala halatin wahida, saboda ruwa shi kansa bai tsayuwa akan hali ɗaya. Kana iya ganin wani ruwan yana gudu, wani yana kwance, kana iya ganin ruwa yau ƙara ƙoro, gobe wani abu ya shige shi yayi mai. Sai ya ce kadhalika duniya, haka duniya take. Sai ya ce wali annal ma'a la yabqa, saboda ruwa bai tabbata, wa yadhhabu, yana tafiya, ko ba haka ruwa yake ba? Sai ya ce wa kadhalika duniya tafana, haka duniya take karewa. Sai ya ce wali annal ma'a la yaqdiru ahadun an yadkhulahu, kamar yadda ruwa ba wanda yake da ikon ya shige shi, wala yabtalla, bai jike ba. Ko ka isa ka shiga ruwa ka ce ba za ka jike ba, ba zai taba ka ba. Sai ya ce kadhalika duniya, haka nan duniya take, la yaslamu ahadun dakhalaha min fitnatiha wa afatiha, in dai ka shige ta ba wanda ya isa ya kuɓuta daga aibubbukanta da fitinarta. Ya ce wali annal ma'a idza kana bi qadarin, idan ruwa idan to gwargwado ne ko kuwa, sai ya ce kana nafi'an mumbitan, to lokacin ne yake da amfani, zai fito da tsirin da za amfana. Idan aka ce damuna ta zo, Allah yana saukar da ruwa daga sama a normal ɗin yadda ruwa ke sauka. Ba lokacin ba ne ake iya fita a je gonaki a yi shuka, abinci ya fito, ko kuwa? Sai ya ce wa idza jawaza al-miqdara, amma da zaran Allah ya saukar da ruwan da ya wuce gona da iri, me zai faru a lokacin? Eh, darran muhlikan, cutarwa yake, hallakawa yake. Ba shi yasa mutanen Annabi Nuhu Allah ya ce inna lamma tagal ma'u ba Yayin da muka saukar da ruwan da ya wuce gona da iri, wannan ruwan amfanarwa zai ko cutarwa zai? Cutarwa zai. Sai ya ce wa kadhalika duniya, haka duniya yake, alkafafu minha yanfa'u. Idan ka samu gwargwado shine sai maka amfani, amma idan ta riga ta yi mai ta sai da haɗi ko kuwa eh saboda haka sai a nemi mai alkafafu ko. Idan Allah kuma ya riga ya kawo a babin jarrabawa sai a karɓe shi. Dan akwai wanda a shekarunsa da neman kuɗinsa, kai kasa an ba jarraba bai kamata ya tara wannan kuɗin ba, ko kuwa? Amma yanzu mutane sai a hankali, kowa yanzu ya tashi yana neman kuɗi ta kowace hanya. To da haka ka duba ka gani, mutane ne yanzu zaka ga sun yi biki a naku matakin, inda ba su da kuɗi ana fama da abin da za a ci, to kawai bikin za a yi a ware. Amma Allah ya kawo kuɗi a munasabar bikin sai an saba ma Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Da haka Allah ne ya faɗa cewa kalla innal insana la yataga an ra'ahu stagna. Dan adam yakan yi ɗagawa lokacin da ya ga yana da wadata. Shikenan. Wannan shine abu na farko daga cikin ababe da ya kamata mutane su sani dangane da wannan, cewa haka ɗabi'a ɗan adam take. Shi yasa ranar nan da na faɗi magana nan a wani guri, wani ya ce wai shi bai gane ba. Na ce zan maka bayani za ka gane. Yanzu galibi yanzu ta karatun nan da aka taru ana yi, duk inda za ka je ka ga ana harkar addini, tattara su sai ka samu 95 cikin 100 na masu addinin wallahi marasa kuɗi ne. Biyar ne Allah ke taufiƙi cikin ɗarin masu arziki su tsaya su addini. To kuma je duk inda za ka ga an taruwa ana wata ɓanna ta a zo gani ta garari da nuna isa. Yanzu ba ka gani kwanan nan sai ka ga wani ɗan ƙaramin kifi a Abuja ko a Lagos, sai a ce maka wai kifi miliyan 7 ko miliyan 5. Kai ba ka ganin su? Ba kai kake kifi wallahi malam. Kar ka ɗauka wai kifin ya girman ka ba. Wannan girman ka kifi ne da za a ɗan ajiye akan teburin nan ba, kifi ne da ka sani. Wallahi malam sai ga wai kifi miliyan 7, miliyan 5. Mai wanda ake gasa? Eh gashi nan wallahi za ka ga ana ci kifin miliyan 7, miliyan 5, miliyan 10. Eh ka gani? Ga wallahi gashi nan. Eh saboda kai kake ɗaukan miliyan, eh wannan barasa, wannan wacce ake sayawa ta wayannan ta matsiyata ce. Wani in ka ji barasar da yake sha giya, na rantse da Allah sai ka yi mamaki. Sai ka ji an ce duk kwalbar giyar da za a buɗe ya ɗauka ya sha babu ta ƙasa da naira 250,000. Kai mai arha ce ko? To ka gani? Miliyoyi malam. To shi yasa ku bar wa'annan, kakka bari a haɗa biyu, baka ci komai ba a duniya a tafi lahira ka ci bugu. Kyale su sun ci wani abu. In ba haka bai naka ina cin kifi wani akan teburi, wani ƙaramin kifi a ce miliyan 5, miliyan 7. Eh? Kai watakila kuma ya ido biyu da ita a jibge maka a ce ga ta baka taɓa ganin ta ba. Amma ga wani an kawo mai kifi an ce miliyan 7, miliyan 10. Ya ci kifi a teburi ya tashi ya biya miliyan 7 ko miliyan 10. Eh? Yasa duk wanda Allah ya ba duniya ta fuskar kuɗi da mulki, kaga kuna harkar addini da shi, to jinjina mai, ba ƙaramin mutum ba ne wallahi ko a gurin Allah. To wannan yana ciki. Shi yasa kaga sahabbai sun zauna zaman talauci. Na rantse da Allah duk maganan talauci da muke ƙarya ne, wasa ne in ka hada da talaucin da sahabbai suka yi. A yanzu hadisin matar da ta zo ta ce wa annabi, ya rasulullahi, na ba da kaina idan kana so na ka aure ni. Ai hadisin cewa i matar da ta zo ta faɗawa annabi sai da ta tsaya tsayuwa mai tsawo, faƙamat, sai ta tsaya tsayuwa mai tsawo, sai manzon Allah ya kalle ta daga sama zuwa ƙasa, sai sun koyar da kanshi, sai bai ce komai. Malamai suka ce hikimar da yasa annabi ya ƙin magana da bata mai ba, inda ya ce bai santa, to bai yiwa ga wani ɗan adam a duniya annabi ya ce bai san abu, wani ya ce yana son shi. Shikenan annabi shi ka san tunda haka Allah ya yi shi, nabiyun ne bai gairi wahayi la ya tasarrafu.
Saboda haka ba kawai zai saki baki ba ne ta magana yadda ya ga dama. Da wani sahabi iga an ɗauki lokaci ya ce, to ya Rasulullah, in fa kai ba ka santa, ni ina so. Ko aka ce je ya kawo sadaki, aka je aka bincika babu. Ko da aka bincika babu, hadisin cewa aka yi je ya bincike walau khataman min hadidin, ko da zoben bakin ƙarfe ya kawo a matsayin sadaki. Ya je ya bincika, ya bincika, bai samu ba. Aka ce sai mayafinsa, zarinsa ƙwaya ɗaya mallaka a duniya. In an ƙwace shi aka bata sadaki, zai zauna ba kaya a jikin shi. Nan duk cikin mu ke da kaya ɗaya? Eh? To na rantse da Allah, a sahabbai an yi lokacin da wani kayansa ƙwaya ɗaya mallaka a duniya. In zai wanke kayan, wallahi sai dai kulle gida kawai ne ya shigo, sai ya jira kayan ya bushe ya sake ɗauka ya sa, sannan ya fito. Banda su, amma haka annabi ya kalle su ya ce musu: mal faqara akhsha alaikum, ba na jiye muku tsoron talauci, talauci ba zai sa ku lalace ba. Haka annabi ya faɗa. Yanzu gashi kana gani, sadakin sai cewa aka to akwai wani abu na Ƙur'ani tare da kai? Ya ce ka iya kaza, ka iya kaza. A ce to je ka koya mata a matsayin sadaki, saboda ba kuɗi. Labarin talauci kake bi. To sai annabi ya ce ba na jiya muku tsoron talauci, sai ya ce amma ina jin tsoron an tubu lakum duniya, daga lokacin da aka buɗe muku duniya, fatanafasu fiha, in kuka kama tsere a kanta, to sai ta hallaka ku kamar yadda ta hallaka waɗanda ke gaban ku. Dan Allah, mai muke yanzu? Ba a tanafus muke akan duniya ba? Dama Allah ya ce ilamu annama alhayatid dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakurun bainakum. Yanzu alfahari ne wa takathurun me? Dan Allah, dukiyar da yanzu ake tarawa a Najeriya, magana ce ake ta abin da mutum zai ci. Ɗazu-ɗazun nan aka turo mun tsakanin wani babban mutum da wani babban mutum, ba zan faɗa ba sai lokaci yayi. Wai shi wannan babban mutum ya ɗibi kuɗi na dala wajen dala miliyan 500 ya bashi. Ana maganan cewa a naira kuɗin ya fi biliyan 500. To yanzu ya zo ya bashi kuɗin shi, ya ce babu. Tun da dama ja ya faɗo ja ya ɗauka ko shikenan, aka tashi aka hau rigima, aka yi mare-mare. Dan ubanka, ya zan baka kuɗi ka ce babu? Dan ubanka, ƙarya kake, baka bani kuɗi ba. Shikenan aka yi mare-mare. Ku duba ku gani mana, ku kun san kuɗin da ake ɗiba a nan ƙasan ba buƙata ba ce ta abin da za a ci ko sha ko gidan zama. Magana ce kawai wata fakurun bainakum, alfahari ne kawai, gasar kawai a tara ita kawai ake, ba magana ba ce ta a ce ko ba ka ake yi ba. Eh, shi ne abin da aka dawo ana yi. To shi ne ko maganar da muke ta faɗa, duk aje a gama a dawo. Dole malamai su ji tsoron Allah, a faɗa musu gaskiya dare ko in dare. Ba abin da zai gyara ƙasar nan sai an ɗora ta akan asasi na adalci. Da aje a dawo. Yanzu cikin shugabannin nan namu fa, kwanan nan fa aka turo min wani fa, saboda neman yadda kawai, yana shugaban wata jam'iyya, ya je kafin shi an yi shugabannin jam'iyyu a gurin. Yadda kowa ya zo sakatariyar ya tarar da masallaci, haka yi shugabancinsa na jam'iyya ya tafi. Amma shi yana zuwa saboda neman gindin zama, sai ya ce wai dole sai an yi ma waɗanda ba musulmi ba adalci, wai sai an gina coci. Ko musulmi ne fa, in kuka ji sunansa za ku yi mamaki, hatta tul yake da shi wani wa musulunci hidima. Ba wai a'a ga ma filin ba, ku kafaran zo ku gina, ya ayyuhal kafiruna. A'a, shi da kansa ijagoranci wai adalci dole a ginawa kiristoci coci a gurin, saboda a guna inda humul izza, saboda yana neman izza a gurinsu, yana ganin su za su sa ya tabbata. Kuma abin bakin ciki sai kaga galibin wanda ake ta rigima da su kan harkar duniyan nan, sai ga wani ya fi shekara 60, wani ya fi shekara nawa, 70. Abinci ba kowanne yake iya ci ba, mace ba kowace ke iya saduwa da ita ba, amma wata fakurin bainakum.
Alfahari kawai ake akan me? Akan harkar duniya. Saboda haka mu muna faɗa cewa maganan wai mutane ana ganin cewa a samu wadata da walwala shi zai sa a gyaru, ƙarya ne. Ba wadata ba ce take sa mutane su natsu, a'a, bal ma tana daga cikin asbab na lalacewar ɗan adam a doron ƙasa. Ba ni na faɗa ba, Allah ne ya ce kalla innal insana an ra'ahu stagna. Ɗan adam yakan yi ɗagawa idan ya ga yana da wadata. Kuma mun babbuga misali akan irin wannan. To shine malam ya ce wa qad daraba Allahu lidhalika mathalan. Allah ya buga misali akan wannan, ko ai yana ciki. Misalin wa? Qaruna. Qaruna ko bai buga misali akan Qaruna ba? Menene dalilin da ya kai Qaruna zuwa ga samun matsala? Ba maganan cewa ba inna ma utituhu ala ilmin indi. Ganin cewa ya samu wadata ita ce ta kai shi zuwa ga matakin da ta kai shi ne samu me? Ya samu matsala. To wannan yana daga ciki. Allah ta'ala ya sa mu dace. Su shugabanni Allah ya ba su ikon gyara abin da za su gyara, mu ma haka. Da mu ma muna da namu matsalolin, tunda mu ma mutane ne. Lalacewar mutum daga mataki na ƙasa ya taimaka ma lalacewar mai al'amura da yawa, ko ba haka ba ne? To su su gyara, mu ma mu yi kan mu zo mu shagaltu kullum da faɗan nasa aibin, ba ma kallon nama aibin. To wannan zai sa kwata-kwata abin da ya kamata ka gyara tsakaninka da Allah sai ya zama kai ma baka da lokacin shi. Kuma in an je lahira, abin da kai kai shi za a tsayar da kai a maka hisabi, ba abin da suka yi ba. Su abin da suka yi su Allah zai tsayar da su ya musu hisabi. Kuma wani kana ganin shi haka kana zagi shugabannin, to ba sha dama ka gani, wataƙila matsiyaci sai ka ga ashe gwara-gwara masu da shi. Eh, ba haka ƙasar take tafiya ba. Duk wanda za ka ga yana ihu yana hayaniya, ɗan jawo shi ka gani, sai ya ɗan dafa tukunna, an tafi an tafi. In ka ga baka sa shi yasa Bahaushe ya ce ai ba a yaban ɗan kuturu sai ya girma da wa. Haka suka faɗa, wannan karin magana ne ko kuwa? To wannan shine. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa ga baki ɗaya. Allah ka shirye shugabanninmu, Allah kuma ka yi riƙo da hannunsu. Mun samu labari yau cewa an ɗan samu yamutsi da tashin hankali a Mangu, ko? To ba mu dai samu tafsilin yadda abu yake daki-daki ba, yadda abu ya faru. To amma da Mangu, a Jos. Shi wannan gwamna dama yana cikin dalilan da ya sa mutane suka yi ta ƙoƙarin cewa wanda shi wannan Jonathan ɗin ya tsayar kar a zaɓe shi. Da Lalong ya zo, ko ba komai an ɗan samu sauƙin rikici a Jos. Amma yanzu wannan da ya zo, saboda wancan matsiyacin shi ya tsayar da shi, to yanzu gashi nan an fara samun rigingimu yanzu a garin wato Jos. Saboda haka mutane muna kira ga ya kamata su sani, ko ma dai wani addini kake, wala ba za ka ci gaba da yin shi ba sai in ƙasa na zaune lafiya. Yanzu bayan ana maganan dala ta kai 1370, mutane na fama da matsalar rayuwa, amma har yanzu da musulmin da wanda ba musulmi sun ƙi kan kansu ƙiyamun laili, su haɗa haddata nahari su gaya to shine mana me mafita, ya za a zauna lafiya? Na ga wani kafiri yana ta kuka, wai burkutu ta tashi. Wallahi wai burkutu ta tashi. Wai kokon burkutu ya tashi. Ka gani? Wai da kaza ne, yanzu kuma kaza ne. Kaga sun kowa ita duniyar nan kowa da abin da ya dame shi ko? Kullun ya amalu ala shakilati. So muna kira da Allah ga al'ummar musulmi, ko da an ji wani abu yana faruwa a irin wannan a wasu gurare, ba shi ba ne dalili kar a tashi inda fitina ba ta zo ba a ɗauki makami a ce bari a zo. Amma bar mutane wallahi da yanayin nan da ake ciki yana daga cikin da ƙoƙarin da shi mai girma gwamnan jihar Kaduna a yanzu yake ta ƙoƙarin yi wajen daidaita al'amura cewa kada a ci gaba da samun. So ya kamata dai Da mu musulmin da wanda ba musulmin, bai kamata mu bari wasu suna amfani da mu ba don biyan buƙatar su ta mulki da ta siyasa. Wala ku duba ku gani, duk sanda aka yi fitinan nan tsakanin musulmin da wanda ba musulmin ba, fitinar wa take ci? Da ka ga in musulmi za ta ci, talaka ne. In kirista za ta ci wa? Ba ta taɓa manyan tsakanin ɓangaren musulmi da wanda ba. Ya kamata su tsoron Allah su yi ma kansu. Saboda haka a ci gaba da yin addu'a, har yanzu ba mu ɗebe tsammani ba. Allah ka nuna mana ran da waɗannan fitintunin za su zo ƙarshe a ƙasar nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.